Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 agogon Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 25 da kuma 22.
Nura Ado Suleiman.
Mai sauraro, barkanmu da safiya, ga kuma kanin labaran duniyar. An saki tsaffin gwamnonin jihohin Plateau da Taraba daga gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja a Najeriya bayan afuwar da shugaban Najeriya ya musu tun a cikin watan Afrilun da ya gabata. Amurka ta gabatar da wasu sabbin manufofi na ƙarfafa hulɗar dangantaka tsakaninta da ƙasashen Afirka ta fuskokin dimokuraɗiyya, tattalin arziki da kuma ne na gaggawa kan halin da ake ciki a yankin zirin Gaza. To a jiya ne aka sako tsaffin gwamnonin jihohin Plateau da Taraba, wato Sanata Joshua Dariye da Jolly Nyame, daga gidan gyaran hali na Kuje da ke Abuja a Najeriya bayan afuwar da shugaban ƙasar ya yi musu a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2022 da muke ciki. Nyame dai an yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 12 bisa samunsa da laifin karkatar da naira biliyan 1 da miliyan 64 a lokacin da yake gwamnan Taraba, yayin da Dariye ya samu hukuncin shekaru 10 kan zambar naira biliyan 1 da miliyan 126. Nasiru Kura guda ne daga cikin jagororin ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya kai.
Wannan abu da gwamnatin nan ta yi, watan berayen dinka maciya amana, ya nuna cewa wannan gwamnati ba da gaske take ba, kuma duk abin da ta kulla wanda yake ko kuma ta yi ko kuma tsari da ta zo da ya nuna cewa ba da gaske take ba, ba kuma ta ɗau layin gyara da tabbatar da cewa an kawar da hanci da rashawa ba. Domin me? Wayannan mutane mutane ne wayanda kotu ta tabbatar da cewa sun saci kuɗin da aka ba su amana a lalitar gwamnati, amma yau gashi an wanke su, an sake su, sun fito kamar kowa. Wannan abu abin takaici ne, wannan abu ci baya ne, wannan abu ya nuna duk wayannan abubuwan da ake yi ba daidai ba ne. Wannan abu kuma abu ne wanda yake zai ƙarawa da wayanda suke yi ƙarfin gwiwa cewa zancen banza ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnati take kuma dakushe wannan yaƙi da ake yi na rashawa da cin hanci a ƙasar mu Najeriya.
Nasiru Kura guda daga cikin masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. To a Najeriya, kan batun tsaro kuma, rundunar 'yan sandan jihar Imo ta kama 'ya'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB masu fafutukar kafa ƙasar Biafra har guda takwas waɗanda ake zargin su ne suka kai hari kan hedikwatar 'yan sanda da ke yankin Akwa. Yayin harin da 'yan ta'addan suka kai a ranar Juma'ar da ta gabata, sun kashe 'yan sanda huɗu, biyu daga cikinsu mata, tare da lalata dukiya mai tarin yawa. Gwamnatin sojin Chadi da ƙungiyoyin adawa sama da 40 sun rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙaddamar da tattaunawar zaman lafiya ta ƙasar a cikin wannan watan. To sai dai babbar ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar ta Chadi ta ki shiga cikin wannan yarjejeniya. Muhammad Mansur Sadisu, mai lura da lamura da suka jibanci harkokin yau da kullum na ƙasashen cikin Chadi, ya yi tsokaci akan lamarin.
Wannan yarjejeniya da aka cimma tsakanin 'yan tawayen Chadi da shugabannin, ko in ce gwamnatin ta Chadi, sai mu ce abin alkhairi ne, abin jin daɗi ne har gare mu nan, saboda abin yana ci ma jama'a tuwo ga ƙwarya, tunda abin da ya shahi ɗan uwanka ko makwabcinka ya shahe ka. Haka dai da suka yi, gaskiya alhamdulillah, Allah ba da zaman lafiya da baki ɗaya yankin Sahel, Allah kuma ya zaunar da su lafiya, Allah kuma ya ƙara daidaita lamarin, Allah ya sa zaman da aka yi na cimma yarjejeniya ya zamanto mai ɗorewa ne dindindin.
To daga Chadi sai kuma jamhuriyar Nijar, inda dubban mutane ke ci gaba da rayuwa a cikin matsugunin wucin, wato matsugunin wucin gadi da suka hada da makarantu da dai sauransu, sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu a sassa da dama na ƙasar. Kawo yanzu dai akalla mutane 24 suka rasa rayukansu, yayin da wasu sama da 60,000 suka rasa mahallansu sanadiyar wannan ambaliyar ruwa. Ma'azu Dan Makka shine magajin garin mai ɗaya daga cikin yankunan da matsalar ta shafa a jihar Maradi. Ya yi mana ƙarin bayani game da halin da mutanen suke ciki.
Lalle commune urbaine ta Mai ta tsinta kanta cikin ambaliyar ruwa. Kamar cikin sati 3 haka mun samu fiye da milimita 205. Wannan ruwan da aka samu, mun sami gida 107 ga ruwa suka musu banna. Mun samu ɗaki wanda ya zube 202. Gidajen na 107, to an samu mutum 857 wanda suka tsinci kansu cikin yanayi da mai wahala. To abin da muke so mu ce muku, mu matakai wanda muka ɗauka nan wurin su ne a gaggauce mu kai wannan mutane wanda ba su da gidaje wuri ɗin da za mu kai su cikin lakwaloli ne, mun sa cikin lakwaloli. Na biyu, wajen taimako, ka san akwai kwamiti kwamiti hawa hawa ne. Akwai kwamiti na commune wanda commune ke tallafawa, da in abin bai wuce gida 50 ba commune ke ɗauka shi. In ya wuce 50, department mutana, in ya wuce in ya yi 100, wannan sai au niveau national. To kaga matsalar mu gare mu nan kenan, sai mun samu tallafawa. Mu mun rubuta, mun gayi duka inda kamata tare da safar famfe don kuma yan kwana-kwana da suke kama suna lissa duk aikin da muka yi tare da shi aikin shi. An ce mu an baro taimako wanda za a kawo ma wannan mutanen, kamar yanzu dai bai shiga hannun ba.
Ma'azu Dan Makka, magajin garin Mai, ɗaya daga cikin yankunan da ambaliyar ruwa ta shafa a jamhuriyar Nijar. To rundunar sojin Mali ta ce dakaranta akalla 17 da fararen hula huɗu ne 'yan ta'adda suka kashe a ranar Lahadin da ta gabata a wani hari da suka kai kan wani yanki na kan iyaka da ke tsakanin ƙasar ta Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Waɗannan labarai na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ziyararsa a Afirka ba wai yana gudanar da ita ne don yayi gogayya da wata ƙasa da ke da ƙarfin faɗa a ji a siyasar duniya ba. Blinken, wanda ke zantawa da Radio France International a birnin Pretoria na Afirka ta Kudu, ya ce har kullum fatan Amurka shine baiwa ƙasashen Afirka damar yin hulɗa da waɗanda suke buƙata. Gare abin da yake cewa.
Je ne suis pas là parce qu'il y a une compétition avec qui que ce soit.
Ba wai na zo nan ba ne saboda yin gogayya da wani. Wannan balaguro da nake gudanarwa a Afirka ba wai yana nuna cewa Amurka na mayarwa wata ƙasa martani ba ne, sai dai saboda mun tabbatar da cewar makomar duniya baki ɗaya ta ta'allaka ne a nahiyar Afirka. Ina amfani da wannan ziyarar ce domin shimfiɗa alaƙa da kuma yin aiki da juna, musamman yadda za mu kare muradun al'ummominmu, lura da matsalolin da duniya ke fama da su da suka haɗa da COVID-19, ɗumamar yanayi da kuma sauran batutuwa masu nasaba da hanyoyin kimiyya na wannan zamani. Ina jaddada maka cewa Amurka ba ta da wata niyyar tilastawa ƙasashen Afirka ƙulla alaƙa ko kuma juya baya ga wata ƙasa ta duniya. Amma muna da tsare-tsare masu mahimmanci, inda na fayyace wasu daga cikinsu a nan ƙasar Afirka ta Kudu, kuma zan ƙara fayyace wa sauran ƙasashen da zan ziyarta nan gaba.
Lors des autres voyages à l'avenir.
Fassarar kalaman sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. To kwamandan 'yan tawayen yankin Tigray da ke arewacin Habasha ya sha alwashin za su ci gaba da fafatawa da dakarun gwamnati har sai an cika sharaɗan da suka gindaya na tsagaita wuta. Janar Tsadkan Gebretensae ya ce burinsu shine tilasta gwamnatin Habasha janye shingen da ta sanya a yankin tare da amincewa da aureware rikicin da ke tsakaninsu a siyasance. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da wani taro na gaggawa a jiya Litinin, inda ya tattauna halin da ake ciki a yankin zirin Gaza, kuma mambobi da dama ne suka bayyana fargaba duk kuwa da ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin ƙungiyar Islamic Jihad na yankin na Palestinu da Isra'ila, bayan da aka shafe wato kwanaki 3 ana gwabza kazamin faɗa tsakanin su. To sai dai babu wata sanarwar bayan taro da ke nuna wata matsaya da aka cimma. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi ta kafar bidiyo, jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya yankin Gabas ta Tsakiya Tor Wennesland ya yi gargaɗin cewa sake barkewar rikici zai taho da mummunan sakamako, duba da cewa yarjejeniyar tsagaita wutar 'yar kwarya-kwarya ce. Jakadan Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya Vasily Nebenzia ya jaddada damuwar kwamitin akan halin da ake ciki, inda ya ce muddin faɗa ya sake barkewa, al'amura za su rincaɓe a Gaza, musamman ma a ɓangaren jinkai. Ita ko jakadar Amurka a majalisar Linda Thomas Greenfield ta goyi bayan abin da ta kira damar Isra'ila ta kare kanta daga barazanar ta'addanci, tana mai kira ga kwamitin da ya fito ya caccaka. Tun a ranar Juma'a ce Isra'ila ta kaddamar da hare-hare ta sama da manyan makamai akan inda mayaƙan Islamic Jihad suke, abin da ya sa ƙungiyar ta mayar da martani ta wajen harba sama da rokoki 1,000, a cewar rundunar sojin Isra'ilar. Wannan rikicin shine mafi muni a yankin zirin Gaza tun bayan yaƙin kwanaki 11 da aka gwabza a shekarar da ta gabata.
Yau Talata shirin ƙungiyar Tarayyar Turai na rage yawan iskar gas da take amfani da shi da kashi 15 cikin 100 a tsakanin ƙasashe mambobinta ya fara aiki. Matakin da ƙungiyar ta EU ta ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar makamashin da yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar. A jiya Litinin aka wallafa shirin na ƙasashen Turai 27 da kuma ƙa'idojin da ya ƙunsa.
An saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI. To ga kaftin ya shigo, Kaftin Michael Kuduson kenan. Ka san wani lokacin ba kiran 'yan bal za a yi ma ba, kiran 'yan wrestling za a yi maka.
Eh, to duka ai wasannin motsa jikin ne.
Haka.
A to shikenan, Frenkie de Jong yana so ya ci gaba da zama a Barcelona duk da neman sa da Manchester United ke yi. A cewar shugabar ƙungiyar Joan Laporta. To Manchester United ta amince ta sayi dan wasan mai shekaru 25 akan kuɗi sama da fan miliyan 63 a watan da ya gabata. To amma har yanzu ba a kai ga cin mai yarjejeniya
Suna so dai mai gurbin Paul Pogba kenan, tare gibin da za a samu.
Kwarai da gaske. Ya to De Jong ya shiga daga baya kuma ya ci ƙwallo ɗaya wasan sada zumunta da Barcelona ta lallasa Pumas UNAM a ranar Lahadin da ta gabata. To Laporta ya bayyana De Jong a matsayin ɗan wasan Barcelona mai nagarta, kuma suna so ya ci gaba da zama a ƙungiyar duk da cewa ƙungiyoyin da ke neman sa na da yawa. To an sha danganta De Jong da komawa Chelsea, amma sabon kocin Manchester United Erik ten Hag, wadda tawagarsa ta yi rashin nasara 2-1 a hannun Brighton a wasansa na farko a Premier, yana matuƙar buƙatar sa.
Kuma gashi ya ƙi zuwa ba duk da tsohon kocinsa ne.
Wannan haka yake. To kuma sai wani labari mai kusan wadda ba zai ma Manchester United din daɗi ba. To ko kuma in ce ya mata daɗi, ko zai mata daɗi, zai ma 'yan magoya bayan daɗi, sai dai ya yanzu wannan labarin De Jong ba zai mata daɗi ba saboda sun fi son buƙatar De Jong ɗin. Manchester United din sun cimma yarjejeniyar sayan ɗan wasan Juventus Adrien Rabiot akan watan fam miliyan 15 kenan.
Ka san da kamar daga PSG ya koma can ko?
Eh, haka yake. To an ɗan fara kai matsaya game da abin da za a riƙa biyan ɗan wasan a matsayin albashi da sauran allowance allowance, kuma yayin da Juventus za su so siyar da ɗan wasan mai shekaru 27, to dole a samu yardar wakiliyarsa kuma mahaifiyarsa Veronique kafin a cimma yarjejeniya. To Rabiot ya taɓa yin wasa Paris Saint-Germain da Toulouse na ƙasar Faransa, kuma sau 29 ya buga wa tawagar ƙwallon kafar Faransa wasa. To ya lashe kofunan Ligue 1 biyar da kuma na Serie A ɗaya. To Serie A ya kaurin suna ne wajen rashin ɗa'a saboda an sha cin tararsa saboda yawan zuwa filin wasa a makare.
A makare, haka.
To har yanzu dai kocin United Erik ten Hag yana fatan sayan dan wasan tsakiya daga Barcelona Frenkie de Jong, duk ko da yadda Barcelona ke nuna alamun ba za ta sayar da shi ba.
Kuma shi ma baya so ba.
Eh, ƙwarai, kusan fan ne kawai za a ga Manchester United. To ita shi kuma tsohon ɗan wasa, shahararren ɗan wasan Manchester United da Wales Ryan Giggs ya gurfana ne gaban kotu sakamakon karo da yawa budurwarsa da kai.
Karo?
Eh, ya mata karo da kai.
Kuma budurwa fa?
Eh, ka ce wani rago. To ya gabatar da kara Peter Wright ya shaida wa kotun cewa salon rayuwar Giggs yana cike da cin zarafi da tayar da hankalin abokiyar zaman tasa.
Haka.
To za mu ci gaba in na dawo.
To an gaida Michael Kuduson.
Gode ƙwarai.